Jam'iyyun siyasa dai na ci gaba da jan zarensu ta ɓangarori daban-daban, inda ake cin kasuwar fita da shiga daga wannan jam'iyya zuwa waccan, duk dai domin samun kaiwa ga gaci a 2027. A 'yan kwanakin nan ana ƙara samun masu sauya sheƙa, duba da cewa hakan ya zama al'ada a duk lokacin da aka kaɗa gangar siyasa a Najeriya. A nan ma dai sheƙar aka sauya, inda Honorable Dr. Tahir Suleiman Abdulwahab ficewa ya yi daga jam'iyyarsa ta SDP zuwa jam'iyyar ADC a jihar Adamawa. Wannan sauya sheƙa tasa na zuwa ne bayan kwanaki kaɗan da naɗa shugabannin da za su jagoranci jam'iyyar SDP a Najeriya, wanda take fama da rikicin cikin gida ita ma a yanzu haka. Honorable Dr. Tahir Suleiman Abdulwahab ya bayyana dalilansa da suka sanya ya fice daga SDP zuwa ADC a hirarsa da wakilinmu Muhammad Umar. Ga dai abin da yake cewa, inda ya yi bayani dalla-dalla.
To, a taƙaice dai farko zan fara godiya ga Allah da ya bani dama har na kai wannan lokacin. Na biyu kuma zan gode ma jam'iyyar SDP da ta bani dama na fito a wannan platform har aka sani. Na biyu kenan, saboda ba zan taɓa yin wani abu da ban gode musu ba gaskiya sosai. Sannan na uku kuma, ka san da cewa ko lokacin da aka fara sabuwar tafiyan, ka san da cewa ɗan part of SDP, ka san tana tunda ka san masu ƴan Rufa'i tunda suna cikin SDP, ka san da cewa kamar sabuwar tafiyan ne, amma ba wai sun tsunduma fi ga baki ɗaya ba ne. To ni sai na ga sai nake cewa to tunda har ga wannan sabuwar tafiya, kowa yana sabuwar tafiya, sabuwar tafiya, to mu ma bari mu shiga mu jarraba mu gani.
A baya ita jam'iyyar SDP a jihar Adamawa ka mata wani takara ne ko wani shugabanci, kamar yadda na ji kana gode mata a baya?
Eh to, ban tsaya takara a under SDP ba, amma ka san da cewa definitely mun ɗan yi abubuwa underground, ko abubuwa ɗaya biyu ɗaya biyu wanda ba sai mun fito mun yi maganan shi ba.
To yanzu da ka fita SDP, za mu ce kai tsaye ka nufi sabon jam'iyya na haɗaka kenan na ADC?
Gaskiya hakan ne, na fita SDP yanzu a haka kuma na shiga jam'iyyar haɗaka, coalition kenan na ADC.
To coalition din na Honorable, ana ganin cewa mutane suna ta shiga cikin ta, wannan ake ganin cewa kaman daga ƙarshe ita ma za ta zo ta zama kusan sauran da jam'iyyu, ma'ana rikice-rikice da sauransu zai zo da baibaye ta. Wannan har ita jam'iyyar APC take hashashen cewa babu gunda wannan ADC din za ta je, tun da dai jam'iyya ce ta haɗaka, kilan an zo maganan takara za ta iya wargajewa. Sai gashi kuma irin yaku yaku kuna tunkarar ita wannan jam'iyya da ake mata irin wannan hashashe. Ku menene hashashen ku a cikin ita wannan jam'iyya na ADC?
To gaskiya duk abin da mutum zai yi, ɗan adam dai komai zai yi dole ya sa Allah a ciki, ko musulmi ne ko kristan ne, dole zai sa Allah a ciki. Saboda duk abin da ka sa Allah a ciki, ina yaƙinin cewa ba za a samu matsala a ciki ba. Kuma da yardar Allah, yanayin da muke shigo wannan jam'iyyar haɗakan, muna yaƙinin cewa za a mana adalci, kuma insha Allahu ba za a yi wannan rikice-rikicen da ake magana a kai ba.
Eh, wani zai ce a jihar Adamawa wannan a baya-baya an ga ita 'yar takarar gwamna na jam'iyyar APC Aisha Bunani kusan ta zama ta farko-farko da ta fita a jam'iyyar APC ta shiga wannan haɗaka ɗin. Wannan ake ganin kaman ku ya ku da kuke ta biyo bayan ta, kaman a dama wasu suna cewa ku yaranta ne a wayancan jam'iyyun, kun je kuma ta aiki ne domin ta samu a ku rage ƙuri'u na ƙuri'un da za ta samu a zaɓen da ya gabata. Kaman haka zai iya nuna mutane cewa wannan hasashen da ake yi kaman gaskiya ne kenan, tunna gashi daga fitanta kuma kun bi bayanta.
To, ka san idan aka ce maka jama'a ba inda ba za ka yi cece ku ce ba. So a maganan wannan maganan tambayan, gaskiya ba zan ba da amsa ba, amma mu duba mu jarraba mu gani ko da gaske ne ko ba da gaske ba.
To wanda kaman ya kake ganin ita ƙarfin jam'iyyar ADC din, musamman a nan jihar Adamawa, duk da dai shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya riga ya karɓi ta tafiya din?
Gaskiya a Adamawa dai yanzu kam a jam'iyyar ADC, da yardar Allah idan general election ya zo, muna yakinin cewa insha Allah za mu samu, akalla ba mu samu ba, mun samu 2 million votes insha Allah a jihar Adamawa dai.
To amma me kake gani yasa mutane suke ta ajiye jam'iyyun su ne suke shigowa ita ADC ɗin nan? Me wanda ƙarfin gwiwa kake ga mutane suke da shi akan ita wannan tafiya?
Ka san kowa yana da abin da yake cikin zuciyar shi, amma ni gaskiya ni manawa ni ina yakinin cewa kamar yadda na gaya maka cewa magana adalci, saboda idan na ce maka wani jam'iyyan aka ce maka wani zai tsaya, wani zai tsaya, zai iya yiwuwa za a zo kawai a ba mu wani ticket. Amma wannan jam'iyyan na san da cewa za a yi free and fair primary, shi yasa mutane ɗaya biyu ɗaya biyu suke yakinin cewa suna so su shiga kuma za a musu adalci.
To kai kana da ƙudurin tsayawa wata takarar wata kujera ne a wannan jam'iyya din?
Eh, gaskiya da yardar Allah Insha Allah 2027 zan tsaya takara na member House of Assembly na Hong constituency na kenan, wanda yake da ward guda shida a ƙarƙashin ta. To, kullum ina ga mutane da abokanai na da ƴan uwana da yayyuna da babannina, ina gaya musu cewa su yi haƙuri su zo mu yi wannan tafiya, kuma da yardar Allah za a yi adalci a cikin shi. Akwai wani abu guda ɗaya, komai dai sai an jaraba an gani. Mutum da ya jaraba ya gani ne. Idan ka jaraba ka ga ba a maka adalci ba, sannan daga nan zaka iya bin korafinka, amma in baka jaraba ba, bayan da za a ce zaka yi wani korafe korafe.
To, ana ganin cewa kamar ita Honorable ita Binani da ta shigo ita wannan jam'iyya, kamar tana da sake kudirin sake tsayawa takarar gwamna ne a wannan jam'iyya din, amma a kadunta abin da ya faru a baya na cewa ta ci zaɓe ba a bata ba, ko kuma an samu dai rigingimu da sauransu. A daidai wannan gaba, akwai wani kira da za ka yi wa jam'iyyu din wajen musamman wajen tsere 'yan takarkaru, tun da dai kaga a duk matakai na takara an bata, amma da aka zo gabancin zaɓe sai aka nuna cewa aka kawo maganan addini a ciki?
Hakan ne. To, ka san koyaushe in aka zo maka za maka maganan addini, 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 addini. To, a yanzu dai gaskiya maganan wannan ba zan iya cewa komai ba, amma na tabbata dai wannan karan dai jam'iyyar ADC, na tabbata cewa a wannan karan za ta bata manda in har ta ce za ta tsaya kuma ta samu ticket, na tabbata cewa kowa da kowa zai tsaya mata.
Eh, kamar yadda nake magana a baya, ai ta ci zaɓe, amma saboda ƙarshe aka zo maganan addini. Ba ka ganin cewa a yanzu ma kusan hakan zai iya faruwa, wanda kila za ka yi ɗan ja hankali a kan su jam'iyyu ɗin su yi taka tsantsan?
To, gaskiya a yanzu a haka ba zan iya wannan maganan ba shi ma, saboda ba mai sanin gaibu sai Allah. Sai dai idan lokacin yayi, kuma ka san akwai wani abu guda da akwai abin da ba lallai sai mun gaya ma media ba. Amma komai da komai ana yin ta a ƙasa. Idan muka zauna a ƙasa aka samu aka yi magana a jam'iyyance, za a san yadda za a yi insha Allah.
To, mun yi magana amma matakin Adamawa na jam'iyyar ADC da yanzu da ka faɗa a ciki, a kamar yadda muke magana cewa a can sama tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar yana daga cikin shi ma wadda na farko farko kusan ya karɓi ita wannan jam'iyya, duk da dai kai tsaye bai karɓi katin ba, amma an ga dai cewa ya aje jam'iyyarsa ta PDP. Kaman ku yan jihar Adamawa ne, kaman kana da wani shawara ga shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa, kasancewa abubuwan da suka ta faruwa a siyasance a baya, yanzu an shigo sabon tafiya, a matsayin ku na 'yan jihar Adamawa, kuna da wani shawara a gare shi?
To, shawara ɗaya ɗaya, kuma shawara na shine na tabbata cewa mataimakin shugaban ƙasa na da, Excellency Atiku Abubakar, na san da cewa da yardar Allah zai samu zai haɗa kan jama'a. Shi kuma duk wani abin da aka zo aka kama masa na ba haɗin kai ba, ina roƙonsa ya samu a samu dai a samu ya yi ƙoƙari da position nashi ya samu a haɗa kan gaba da kuma na tabbata cewa idan har yayi magana, ba yanda za a yi magana kuma za a ce ba za a ji ba. Shine kawai sako na ga shi. Kuma insha Allah da yardar Allah, in har Allah ubangi ya sa ya zo yayi declaring cewa zai tsaya, za mu supporting nashi 100%.
Kazalika, Honorable Dr. Tahir Suleiman Abdulwahab ya yi kira ga 'yan mazaɓarsa da su zaɓi cancanta kuma su mara masa baya domin su ma su sharɓi romon dimokuraɗiyya.
To, a wurin constituency dina, ina roƙonsu da cewa su duba su gani kuma su duba cancanta. Su dube ni su ga cewa eh, lallai wannan zai iya. Kuma su duba, ka san in za aka ce kana so ka duba cancantar mutum, ka je ka fara duba background nasa, ka duba inda ya fito, ka duba abin da yake yi kafin ya samu ma ya zo yake zai zo ya nemi ya tsaya takara. To, wannan abubuwan nake so mutum ya samu su je su fara dubawa tukunna da yardar Allah. Kuma na san cewa duk inda suka je suka duba daga inda na fito, sun san da cewa insha Allah zan iya yi. Kuma wannan takarar da nace zan fito, da yardar Allah, akwai abubuwa da dama da nake so in zo in yi ma constituency ɗina da yardar Allah. Akwai wani abubuwan ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba da nake so in yi ma mutane na. Kuma insha Allah na san in Allah Ubangiji ya sa, in Allah yadda za mu yi wayannan abubuwan. Kuma ka san akwai wani abu guda da akwai muna so mu zo mu jarraba mu gani. Ko da yaushe mutane, in mutum ya ci gwamnati, kullum kowa yana jiran allocation, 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 allocation daga gwamnati. Mu muna so insha Allah da dare Allah idan mun zo muna so mu jarraba mu gani ko lallai dole sai gwamnati ta baka allocation ko kuma zaka iya zuwa ka je kai sourcing for funds ɗinka ka samu ka yi wa mutanen ka abin da ya kamata. Shi yasa nake kiran jama'a na, in Allah da dar Allah, Allah ya ba mu sa'a kuma su ba mu mandate insha Allah.
Eh, amma wani zai ce me yasa su wadda suke kai yanzu kaman ba za ku goya musu baya ba, su ku ba su shawarwari mai kyau domin abubuwa su daidaita? Wani zai ce kaman dole ne sai kun yi takara, ba za ku mara wadda suke kai baya ba, ko kuma ku gamsu da irin jagorancin da ake yi muku ba yanzu?
To, ka san idan aka gaya maka cewa ka ba wa mutum shawara, lallai wannan gwamnatin ba zan ce ina kusa da su ba, amma na tabbata cewa Ko waɗanda suke kusa da su wanda sun dan babba su shawarwari wanda ma ya fi nawa ko ba su ɗauka ba. Gaskiya ni na san da cewa an yi a hakan, kuma na san da cewa ana kan yi a hakan. Insha Allah. To mu idan muka shigo, mu masu jin mutane ne, kuma insha Allah mu muka zo gwamnatin za mu inclusive governance ne wanda za mu sa mutanen zo muna yi gwamnatin tare ne.
Okay, ina fuskance ka dai kaman a yanzu ba ku gamsu da jagorancin da ake yi muku, musamman a wannan constituency ɗinka da kake da tunanin cewa za ka tsaya takara a wannan constituency, kaman baka gamsu da yanayin da jagorancin yanzu yake tafiya ba.
To, ni ka san ni yanayin yadda nake yin jagoranci na. Ni ba na zagin gwamnatin baya, kuma ba na zagin gwamnatin da suke ciki. Ni nawa shine idan Allah Ubangiji ya sa ya kawo mu, mun san da cewa insha Allah za mu yi abin da ya fi na gwamnati na baya mai kyau kenan. Amma baran taba zuwa in zagi wannan ban zagi, saboda ba mu riga mun shiga gwamnatin ba tukunna. So baran taba zagin wani ba insha Allah. Kowa da kowa yana da yanayin da ke gwamnatin sa, su sun samu suna kan gwamnatin su, suna abin da suka ga ya kamata. Mu ma idan muka zo za mu zo mu yi abin da ya fi nasu wanda ya kamata.
ADC dai ita ce jam'iyyar da manyan 'yan adawa irin su Atiku Abubakar suka haɗe a cikinta domin ganin sun samu kada jam'iyyar APC mai mulki a 2027. Sai dai kuma haɗakar ta su Atiku Abubakar tana shan suka ta ɓangarori da dama, inda wasu ke ganin babu abin da za su iya duk kuwa da dunƙulewa waje guda da suka yi. Sai dai su ma a nasu ɓangaren jagororin masu adawar gani suke wannan zance ake yi kawai, domin kuwa sun shirya kada APC daga mulki a 2027. Ƙarshen rahoton kenan daga Abbas Yakubu Yaura, Yaura TV.